Jama'a, tsakani da Allah muna cikin wata irin danja. Wallahi billahi, da gaske nake gaya muku, kara 4 zuwa 5 ko 6 nan gaba ba mu san inda muke ba. Idan wannan al'amarin bai canza ba, mu san inda muke ba. Wallahi da gaske nake gaya muku. Saboda haka 'yan siyasar mu da 'yan wane ne, kaga yanzu su ba su da wani aiki sai kowa wai ƙaura yake yana komawa wani guri daban. Wannan shine matakin gyara? Kowa sai ya kaure ya koma wata jam'iyya, shikenan, ana tan ana ta taruwa, ana ta cika. Yanzu wannan shine matakin gyara, kuma shine zai yi solving din problem din arewa? Wannan shine kawai ka kaura dan kana gwamna kawai ka koma, shikenan ka canja party, shikenan. Wannan shine kawai ake ganin zai mana magani, shine maganin halin da muke ciki na tattalin arzikin mu an kassara shi, ilimin mu babu, an cusa mana rashin security ƙarfi da yaji. Yanzu wannan kai dan ana maka barazana, bari ka koma, in baka koma ba za su yi maka abin da za su yi, shikenan. Yanzu wannan shine matakin gyara? Wannan yanzu shine zai fitar da mutane? Jama'a, yanzu wannan shine mafita? Ba wani abu na hoɓɓasa. Yanzu ko ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan da aka yi cikin azumi, a wani dalili? Yanzu duk gwamnonin da ake da su a North East ɗin nan ba za su iya magana ba, ba za su gaya ma shugaban ƙasa su ce cewa mu fa al'ummar mu fa tana cikin wahala ba? Ba za su iya ba? Sai dai kawai shikenan sai a ƙaura a koma. Wannan kawai yanzu ita ce hanyar fita? To shikenan, a zauna, a je a zauna. Inda wannan ita ce hanyar fita, a je a yi ta yi, kowa ya koma fatin da zai koma din, mu ga in shine Allah zai tseratar da mu. Babu inkari, babu wani abu na nuna cewa mu ba mu yarda da kaza ba. Ba wanda zai wannan hoɓɓasan, da 'yan majalisa da gwamnoni da duk ake da su da ministoci, ba waɗanda za su haɗu da sarakuna, ba waɗanda za su haɗu su tinkari shugaban ƙasa su ce masa wannan abun ya isa haka. Ba za a yi wannan ba. Shikenan kawai sai a ƙaura a koma, a je a ta nuna masa shikenan komai daidai ne, komai daidai ne, komai daidai. Yanzu shikenan kawai haka, wannan ita ce hanyar tsira. To shikenan, ku zauna, ku zauna a hakan, a je a zauna a hakan din. Zai kowa ba zai kasa gani ba. Wannan matsalar man fetur din ya kamata a ce an yi mata wani abu. Yanzu tun da aka ƙara, in ba masu abin nan ba, komai kuma tsada zai akai. Hatta alayyaho da ake ɗaukowa da man fetur za a je a ɗauko shi. Ba a mana tunani. Magi ko ganyen alayyaho da zaka saya ka zuba a miya, shi kaɗai yanzu an ƙara masa kuɗi. Ba wanda, duk gwamnonin nan jama'a, duk 'yan majalisun nan yanzu ba mai iya tunkarar shugaban ƙasa ya kwato mana wani abu. Me amfanin yawan inda haka ne? Shikenan, a zauna, a zauna. Wallahi ai ba mu kaɗai ne a ƙasar ba. Taɓa gaya ma wani gwamna a nan akan gyaran makabarta, na ce ruwa ne yake tone mutane a cikin ƙasa. Wasu iyayenmu ne, wasu abokanmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu malamanmu ne, suka ƙi ƙasa ƙasa, suka ƙi wannan abu, a gyara wannan abun makabarta, gawawakin mutane. Na ce masa, to ranka daɗe, ba ni kaɗai ne zan in na mutu za a binne ne a gurin nan ba, duk kowa ma za a binne shi. Ka je kar ka gyara, wallahi kar a gyara. Ba wani magana na'am, kar ka sake min wani abu ba. Wallahi kuka ya kamata wannan magana ce, ba magana ce ta dariya ba wallahi. Magana ce kawai ga mu nan duk gayya mun zama kamar tumaki, sai ja kawai ake. Na ce ko in ka ga dama ka gyara, in ka ga dama kar ka gyara. Kuma hakan ya tafi bai gyara ba. Gawa wani abin da Allah ya masa na daraja ba a sani ba. Yan kuɗin da za a ɗauka yanzu nan makabartar ba, duk abubuwan da yake ta faruwa ga suna, ba mai yin magana, ba mai cewa komai. Muna zaune kawai shikenan. Sai a zauna a yi ta zaman, wallahi a yi ta zama. Duk wani kaskanci da ya zo kowa ya karɓa ya zauna a yi ta yi. Hanyoyin da za ka yi tafiya ma a ƙasar nan aiki ne. Watakila can ta can haka ba haka ake musu ba, amma muna nan muna da gwamnoni, muna da wane ne, muna da 'yan majalisa, muna da shikenan kawai komai ba wanda zai magana. Shikenan a zauna za a gani. Wallahi wallahi kowa sai ya, in dai waɗannan al'amuran haka ne kawai, kowa in ya tumbasa kawai shikenan zai kaura ya je ya shiga wata jam'iyya, wai yanzu ya tafi shikenan. Ku kam an gama da ku, ko da shawarar ku ko ba shawarar ku, shikenan an gama. Ba za a iya wakiltar mu ba akan abin da ya dame mu, ba za a iya ba.